Masu iya magana da cewa ana yi da kai ya fi ba a yi da kai, haka kuma motsi ya fi laɓewa. Shahararren mawaƙin nan ne na masana'antar Kannywood wanda aka jima ana fafatawa da shi, sai dai kuma a shekarun da suka gabata an ji mawaƙin ya yi shiru ko likafa, irin abin da ake cewa malam ya ci shirwa. Wato shahararren mawaƙin nan ne wanda aka sani, Mahmud Na Gudu, inda aka tsince shi a shafukan sada zumunta da kuma jaridu na muwallafa a cikin masana'antar Kannywood, inda shahararren mawaƙin yake jan hankali da kuma gargaɗi da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na Abba Afakallahu, inda Mahmud Na Gudu yake cewa bai kamata Afakallahu ya sanya mawaƙan yabon Annabi ba sallallahu alaihi wasallama a cikin kwamitin sa na tantancewa, domin cewar shi hakan ba daidai bane, domin dukkan masu yabon Annabi sun san abin da suke furtawa, kuma saka su a cikin wannan kwamiti na tantancewa zai iya jan ƙalubale a gare su da kuma rabe-raben kawuna a gare su. Hakan ya kara da cewar ya kamata Afakallahu ya janye hannunsa daga cikin abin da ya shafi al'amuran mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai Afakallahu, shugaban hukumar tace fina-finai, bai ce komai ba kuma bai mai masa da martani ba. Amma duk abin da ake ciki, daga nan gidan talabijin namu na MDTV Hausa za mu bibiya domin mu ji shin menene abin da Afakallahu zai rattaba a kai, shi ma ya mayar da martani. Hakan dai yana nuni da cewar Mamun Na Gudu shi ma ya leko ne domin a san yadda za a yi da shi, a dinga fafatawa da shi a cikin masana'antar Kannywood. Mamun Na Gudu dai an san shahararren mawaki ne wanda ya shahara a baya, kuma an rantaba da shi kuma an gamsa da shi. To hakan ta sa shi ba mu san menene dalilin da ya sa ya koma gefe guda ba, ya bar 'yan kallo suna kallo. To ma iya cewar dai Mamun Na Gudu, duk irin takun da kake kafa ɗaya da kafa, gidan talabijin na namu na MDTV Hausa, mu ma za mu ci gaba da bibiyar ka, muna jin daga inda ka tsaya da kuma inda ka dora. MDTV Hausa ta ku ce, ku ci gaba da bibiyar mu domin ka muku labarika daban-daban, labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin har da ban haushi. MDTV Hausa ta ku ce.